Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri namu bayan hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna tattaunawa ne da Mahmud daga jihar Gombe da kuma Bashir daga jihar Kano, Bashir mutumin Rano, inda Mahmud ya yi tambaya wanda take mai ƙarfi, ban sani ba ko Bashir zai iya ba shi amsa. Yake bayani akan cewa kakkamanta, Haji Bashir, cewa lallai fa akwai mutum ya kai mutum 70 ko 70,000 wanda suke gama jami'a, wanda suke gama kai karatu matakin secondary school, suna da bukatan jami'a, wanda kuma a sanin shi a jami'o'in Kano ba za su iya ɗauke wannan adadi ba. Wannan tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu, yake baka misali da garinsu misali da kuma jami'a da ya nema. Ok, duka na farkon ne ko? Inda yake cewa, bari ya bada wannan amsa, inda yake cewa ya nemi jami'a a Zaria, mutum uku kawai aka ɗauka daga garinsu. So mutanen yan baya ya za su yi misali, kuma suna da ƙoƙari, suna da buƙatan a ce sun yi wannan karatu misali.
Wannan tambayar ba ta da wani sarƙaƙiya. Ana hasashen mutane kusan 70,000 zuwa 65,000 sun gama secondary school, amma ba ka da tabbacin cewa wa'annan duk sun cancanta su shiga jami'a gaba ɗayansu. Bai ba shi da wannan tabbacin ya ce sun ci irin ana buƙatar 5 credit, ana buƙatar JAMB ka shiga jami'a. Wannan 70,000 ɗin ba za ka ce haka ba. Mu bar su, in an ƙure an dage a ce sun dawo 10,000 wanda suke da 5
Amma baka matsa hannu ba, Alhaji Bashir.
Ai za ka duba gani, ai makarantun wani sa'in da na kuɗi ne da kuma na gwamnati. Ba za ka ce gaba ɗaya kowa ya ci 5 credit ɗin nan ba. Wasu in zan lissafa su, sai dai a ce su sake yin WAEC da NECO da JAMB ɗin wata Wasu kuma ma in ka bar su, ai a ringa duba mahanga ta kuɗi.
A wannan shekara.
Ai ba za ka ce wani gashi ya ci 5 credit ɗin, ya ci JAMB ɗin, sai shiga jami'ar sai ya gagare shi.
Wanda shi kuma ba zai iya Wani kuma ma wataƙila bai ra'ayi.
ba zai iya ɗaukan nauyi. Ma da ra'ayi, wani ma diploma yake so yi, wani kuma NCE, wani ya je ya koyar kenan, wani kuma abin nan ko School of Nursing ko certificate ma, wani ma shi ya gama daga nan, ba wai lalle sai abu nan.
wanda duka
So wannan dai 70,000 din a haka dai za a ga wasu
za a sassaƙe ɓangarori daban-daban.
Ta haka shi kenan. Wannan kuma wancan kuma da yake magana ta Zaria, ai zan tambaya ta biyu mai yake magana ta Zaria, ba mamaki mafi yawan su Maiduguri suka tafi, tun da Zaria ta ɗan yi tazara da
Amma ai shi misali, shi ta misali ne Bashir, cewa ya nema ba a ba shi ba, aka ba mutum uku.
Ai na yi magana a tun farkon bayanin da ne zan ce sai ga wasu jihohin, kaga yanzu ba mamaki jihar su ba jami'ar kenan, kaga kuma su suna da ɗaliban da yawa, suna da kenan.
To amma Kai
To za ka samu in ma akwai ɗin course ɗin da yake buƙata babu, sai ya fito. To tun da ya fito, dole in gida bata ci ba, ba za a ba wa abin nan.
To amma ai shi yana magana ne a mataki misali na Najeriya gaba ɗaya. Kowane gari mutum zai iya zuwa ya nemi karatu, ba dole sai garin su ba misali.
Ni kaina bayan na gama, neman makaranta na fara a Najeriya. Ni a raina in yi karatu a Najeriya, amma na fara nema ya zama ƙalubale. Na gama ina da credit, ana buƙatar 5, na samu 8. Kuma in JAMB abun, alhamdulillah, na ci JAMB wurin 230 da wani abu.
abin da ake buƙata. Na gane.
Na tsallaka ma gaba gida abin da ake buƙata. Na taro ne kuma alhamdulillah Allah ya bani shi. Amma duk da haka neman makaranta ya zama min tashin hankali. Ni a Najeriya na so ne karatu na tun farko a lissafi na.
Kai.
Ni zai faɗa kan wannan.
Gaskiya wannan babban matsala ce.
Wannan abin da za a faɗa, ai dama akwai hukumomi. Daman ai ƙasar ba ɗalibai ne ko mu muka ne da haka muka zauna. Daman akwai wanda suke na gaba, hukumomi da suke sa ido suke gani. Daman mun magana in jami'o'in da muke da su ko guraben karatu sun ishe mu tun farko, daman bai kamata ɗalibi ya tafi waje karatu ba in su ishe mu. Amma daman ni da ku gaba ɗaya mun yadda muna da ƙarancin makarantun, tunda na faɗa a cikin magana ta farko, na ce akwai wasu ƙasashen da za a ga jiha ɗaya ma tana da jami'a 15. So wannan sun wadata da wannan. Amma dama muna da abin nan karanci akan su makarantun.
Yayin da akwai karanci
Ya kamata a ce
To kenan wannan ya zama haƙƙin mahukunta misali da su hukuma
Akwai karanci Ai, babu
A zo a shiga a cikin wannan lamarin, a duba.
su yi ƙoƙari su ƙara adadin jami'o'i da sauransu.
makarantu Da irin wannan.
To amma
Karanci kan ai ba wanda ya fita laifi ba. Akwai karanci.
Amma Mahmud, yanzu ni wani abu da kaɗan yi ishara ɗazu wanda ya ja hankali na shine maganan inganci da kake ta magana akan ingancin karatun. Shin Ni ina ta so in sani ta wurin Bashir, shi da yake ganin cewa a zauna a gida, misali, ingancin karatun iri ɗaya ne tsakanin wanda ake a ƙasan waje da wanda ake a gida?
A to Eh, ba inganci ɗaya ba ne ba, amma kar ka manta su ma can ƙasashen wajen akwai makarantun kuɗi, kuma galiban wanda suke tafiya karatu ƙasashen wajen ba makarantun gwamnati suke tafiya a can ƙasashen wajen, jigajigan makarantun gwamnati wanda ake ji da su, makarantu ne na 'yan kasuwa, wanda kuma akwai damar, akwai mutum ka je, akwai chances ɗin ka je ka samu kwalin bogi.
A ko ina misali a wuraren.
Yawanci makarantun kuɗi ɗalibanmu suke tafiya. Wasu ma an sun je siya suke yi, siya suke yi, duk akwai irin wannan.
Ba karatun suke tsayawa
Ba karatun suke ba, kuɗi suke sawa su sai certificate ɗin su dawo.
Lallai To amma yanzu misali, in za ka ban misali da course ɗin da kake yi, ba kana abu ba ne da ke da alaka da medicine ko abin da ya shafi Eh, a makarantar kuɗi.
Akwai irin wannan, so in ma ka fita ƙasar waje- Eh, amma ai a makarantar kuɗi nake. Amma in ka
Ina so in ma tambaya, misali, gwargwadon sanin ka da kai da Najeriya misali, ko kuma abokai da suke karatu a can, kai da ka fita, ya za ka kai mana muƙarana ta abin da ya shafi ƙarfin
Ta fannin ta fannin ci gaba sun fi mu, amma ta fannin shi ɗalibi a karan kansa sai ya dage ai, tunda dai ai ba buɗe kwakwalwar za a yi a zuba ma karatun kamar ka saka ƙasar Eh, ta fannin kimiyya, ta fannin kimiyya da ci gaban zamani ai an wuce mu, amma ta fannin ɗalibi ai sai ya dage shi da karatun a karan kansa.
Amma kana ganin muna da muna da Amma kuma ingancin karatun, kana ganin shi ma a gida yana da ƙarfi sosai?
Ingancin karatunmu, gaskiya zan ce malaman anan an fi ba da tarbiyya, tunda ka san ƙasashen waje an ci gaba da ai malami ba zai iya zuwa ya tsawatar da irin duka da sauransu, ko kuma tunda dai jami'a ce ma an san ba duka, amma dai irin tsarin tarbiyya.
Misali kamar yadda ake dan wahalar da ɗalibai a gida, kana ganin wannan yana ƙara sa musu ƙaimi da dagewa Ma'ana wancan kuma dan wahalan sai ya sa
Ake ɗan wahalarwa Can cikin sauƙi ake karatu. Can
Mai gyara awa.
Ok, to me ya gyaran a ciki?
Ai it is too obvious cewa quality din karatu a ƙasar waje ya fi namu a gida.
Ok, akan wani dalili? Misali, kana ganin abin a fili yake?
A fili yake, ni na gama ba wani dogon abu nan ba ne. Yana karatu a ƙasar waje, shi zai kwatanta karatun shi da yake na likitanci a nan da wanda yake a gida ne. Zai kwatanta tun shi yana shekara na biyu a nan an fara haɗa shi da abun na irin gawa haka nan da kana aiki a kai. Sai Tun yana shekara shi na biyu, yana shekara na ɗaya ana ba shi irin su kwaɗi, irin dabbobin nan, yana buɗe su yana ganin ciki, shekara na farko.
Allah malam.
A Najeriya daga shekara nawa za a fara baka abun nan?
Kai.
Za a bar ku ku biyu ko ku uku akan kowane gawa guda ɗaya, ku biyu ko ku uku.
Gawan mutum ko na dabba?
Gawan mutum nake magana a zan don ku samu ƙarin ilimi akai haka.
To fa.
To kaga ɗazu na mai alƙawarin tambaya guda biyu. Ɗaya ne. Na biyun shine karatu dai yanzu duk inda yake shine top priority a duk wani babban ƙasa.
Abu wanda yake ya fi.
Ana ƙara karatu, ƙasa tana ƙara wayewa, tana ƙara kyau. To duk wani manyan ƙasa da na sani suna tura mutane wani ƙasa don a nemo wani ilimi wanda bai da ƙarfi a ƙasansu. US tana tura mutane wasu ƙasa, za a ga wasu daga Russia masu su ma sun je karatu a US. Za a ga Saudi Arabia tana tura over a million students kowane shekara, tana tura student yawa.
Mutum sama da miliyan 1 misali.
Tana tura su ƙasar waje, ta biya musu kuma kuɗin karatunsu.
su je ƙasashen duniya
Wannan Saudi Arabia da nake ciki, kowane tana turawa a je a nemo ilimi a ƙasar waje.
To wannan tambaya ne, misali kenan kai kana ganin in dai ƙasashe irin waɗannan manya za su irin wannan, to kaga kenan Najeriya
Ina ganin manyan ƙasashe Yawa, to mu Najeriya mu waye mu ce bara mu tura ba? Mu waye in har manyan ƙasa kamar Russia ta tura mutane su je su wani ƙasa nan, wani ƙasa da ilimin da su suke da karanci, ko kuma ilimi wanda has to do with abubuwa wanda
Alhaji Bashir, ka ji shi yanda misali,
Wannan ai kaga wannan ai mu sana'a muka mai da shi. Ka san mu mun himmatu ne akan kawai kana gamawa. Ana magana ne akan 'ya'yan masu abin nan wanda suka samu hannu da shuni da sauransu, suka samu gatar za a iya ɗaukan nauyinsu, sai ya zama wata sana'a ce kawai ake, kana gamawa kai burin ka kawai fita.
Hali da
Amma su wannan ƙasashen sai akan wani dalili, su ba wai wani sana'a su bace, ba wani damuwa suka yi ba, kawai kana yi ka fita. Saboda za a duba gani yanzu a ce da ake cikin wannan hali na duniya ba kuɗi, ana cikin matsi da sauransu. A yanzu gashi nan duk ɗaliban namu da suka tafi ƙasashe duk an mammakale saboda duniya ba kuɗi, sai ya ga ciran kuɗi ya zama ma yaro wahala, matsala.
matsala, wanda duka waɗannan abubuwa.
Sa'an nan kuma irin 'yan ko ƙasashen Larabawan nan, ai kaga yawanci faɗa ya fara dan wannan tashin hankali.
Akwai ƙwarai kuwa.
To ɗalibai nawa ne suka yi asararsa ta irin wannan? Ina da abokani da dama da suka yi asarar karatunsu ta irin wannan fannonin, sun ji irin ƙasashe haka, kuma yanzu sai Kwashe su ma sai ya zama wahala. Sai gwamnati ta turo jirgi a
Su koma gida.
Hankali.
kwashe su da sauransu. Amma da a ce irin kamar mutum ɗaya biyu ne, akwai ƙasar da zaka samu ɗalibai sun kai wurin 300, sai ya zama wa gwamnati wahala ta kwashe wa'annan ɗaliban a dawo da su, saboda ƙasa ana faɗa, saboda an je an taru a wuri ɗaya. In ka je ka taru a wuri ɗaya, akwai chances ɗin za a ringa yin sace-sace, yaran za su ringa haɗuwa da irin wannan shaye-shaye na zamani da Ni abin da nake magana a kai ya kamata a fahimce ni.
Gaskiya kuma Na fahimta.
Abin da nake magana, ni ban so a ce kawai fita muke sakaka kawai ya fito wani ra'ayinmu kawai, kai kayi flying ko baka yi flying ba, kai dan gidan mai kuɗi ne, kai ka fita, kai ba za ma kai attempting ka zauna a ƙasar.
Na gane. Wane bai samu Ka zauna a gida ba.
Ban so a zo mu tare a wuri ɗaya mu cunkushe ya zama to kowa sana'a.
A yayin da mutum ya burin
Ya kamata a ce a zauna ɗin, a yi haƙuri, a ci gaba da yawa ƙasar fata na gari, a gyaggyara irin wannan a zo ai
Gyara
Ai ilimi ba a zauna jira, za ka je ka nema ne, ba za ka zauna ka jira ba.
in ya zama
Gaskiya.
Za ka tsaya kana jira ne kana manage.
Ko kuma kana nema baka samu ba misali.
Ba a manage. Kana nema baka samu ba, sai ka zauna kana jira don ƙasa ta yi kyau. Ta ƙasan zai kyau in baka nemi ilimin ba? Ai in yayi magana tashi hankali, tashi hankali a ko ina ne. Ina da aboki da ya gudo daga Maiduguri ya zo yana karatu a ƙasar waje. Me ya koro shi a Maiduguri? Tashin hankali.
Kuma gida ne kaga Maiduguri.
Gida ne, amma tashin hankali ya koro shi. Ya yi shekara 2 sai ya ta zama asara.
Kwarai kuwa.
Matsala ta zo Maiduguri ya zama asara. Da ya je karatu a ƙasar wajen, sanda ya faru kuma daga farko ya asara shekara 2. Tashin hankali, ai tashin hankali a ko ina ne. In baka son tashin hankali, ka tura ɗanka ƙasa wanda babu tashin hankali mana, ba shi kenan ba?
To amma ita din ma ai ba a san me zai faru gobe ba, Allah ne ya san me zai Wannan Wannan gaskiya ne.
Faru gaba. Allah ya sauke matsala gaba. Amma ai duk inda kake, mutum baya sanin gobe.
To amma malam, wata abin nan da ta faɗo min yanzu, ka san idan aka ce misali, musamman mu shirinmu namu nan na duniyar matasa, ai ya haɗa da abin da ya shafi matasa cikin mata misali, ko ba gaskiya ba? Muna ta bayani yanzu, na tabbatar da cewa a matsayinku na maza wataƙila kuna ta hasashe, kuna hange akan abin da ya shafi matsalolin maza. Menene ra'ayinku kan abin da ya shafi kuma abin da ya shafi fita mata?
To ai mata ka san su suka fi zama cikin haɗari, su ne suka fi zama abin nan a cikin kankanin lokaci tarbiyyarsu za ta gurɓata. Kuma an riga an san irin mata in suka je suka samu saki ba abin da ba su yi. So wannan korafe-korafen samun gurɓacewar tarbiyyar su, shiga shaye-shaye, cuɗanya da maza da sauransu, wanda mu dai tarbiyyar mu ta can a Najeriya ba haka take ba, a saba da wannan ba. To duk haka suke, kaga yara sun je suna ban ce an tare an zama ɗaya ba gaba ɗaya, amma dai yawancin abin da aka fi kenan.
Na gane.
Yawancin abin ai ana samun cuɗeɗeniya haka, ana
Ta ɓangaren abin da ya shafi.
Ta nan ɓangaren Ta nan ɓangaren ma Mun samu bambanci.
samun alaƙa ta kusa tsakaninsu da mata.
Akwai bambanci, ok.
Gaskiya mun samu bambanci.
Yawa.
Don ok, in tarbiyya ne, matan suna karatu a wurare masu nisa da gida. Kina Gombe, kina karatu a Zaria, shi ma nisa ne da gida.
Gaskiya ne.
Babu yayi a wurin. Kuma kamar yadda ɗazu na faɗa, tarbiyya duk suna ya tara bisa abin da aka baka ne a gida.
Amma ai jama'ar da kake tare da su a wuri suna tasiri.
Amma shi yana magana Magana suna yanzu kai Mahmud misali kana ganin yanzu kana ganin misali Mahmud, kana ganin misali yanayin abokai da mutum zai haɗu da su misali a Zaria, kirin su ne zai faru da su, zai haɗu da su a Manchester misali, ko yana karatu a wata jami'a a Liverpool ko UK, ha?
Yanayin freedom, yanayin freedom da ka samu.
Ba ɗaya ba ne.
Yawa.
Amma bari maka gyara. Abin da ya kamata shine sai ka in za ka tura ya mace, mata ma suna buƙatar ilimi, kuma suna buƙatar mai yawa kamar yadda mu muna buƙatar mai yawa. So in har za ka tura namiji shi ma ya samu mai yawa, ni ban ga laifin ka tura mace ta nemo mai yawa ba. Kawai dai ka tura ta inda ka san gari ne wanda na musulunci. Ni daga abun ina ka kamar Saudi Arabia, makarantar da nake yanzu, mu maza mu biyar ne gaba kidan mu, mata sun kai su kusan 70.
To in aka ɗauke Saudiyan fa, kamar yadda kace Manchester,
Masha Allah.
Ƙasashen Larabawa
aka ɗauke, ai a ɗauke irin wurare masu sauƙin fa.
Gaskiya, amma kuma maganar Mahmud ai magana ce mai ma'ana, to amma
To wa'annan to ai kaga yanzu in ka ce magana, ai tana da wahalar shigowa Saudiya. A ɗauke
Gaskiya ne.
Ai ba Saudiya
ta gaba ɗaya. Mutanen mu suna zuwa Ghana, Malaysia nan fa da ake zuwan ta tafi sauƙin zuwa ma. Wasu suna can a ciki suna zaune sakaka haka. So Turkiya ɗin nan duk ana zuwa irin wannan Turkiya kuma duk abin da ba a duk ana samu, ana turawa.
Kuma duk ana tura mata ciki? Ana tura mata?
Suna nan, suna nan da yawa ana tura mata. Kuma tunda in dai ka tura, ai ba kyamara zaka sa ba, ba kyamara zaka sa a bayan 'ya'yan ba.
Zaria ma ba za ka samu da kyamara ba.
Eh, amma dai kuma ai ka san baka cikin irin wannan tararrabin da irin wannan sauƙin. Akwai sinima, akwai wasu abubuwa dai nan da duk gurɓacewar tarbiyya akwai su.
A cikin waɗannan wuraren.
To ni ina ga ina ma da ɗan sauƙi sauƙi akan ka tura ɗa namiji karatun. Ni ƙasar waje, in dai ba Saudiyan da ya faɗa ba, ko wata ƙasar ma ce ta Larabawan, in ba Saudiyan, ni gaba ɗaya ma ban amince ba.
Ba ka ganin a tura
Wanda ma ɗan dama dama irin wannan.
Akwai makarantu a Kamar Sudan, ina da wanda na sani da yawa suna karatu a Sudan, sun ce min wasu da irin matsala irin na wannan tarbiyyar nan, irin ɗazu kayi magana akan abokanan banza, ba su da wannan matsalar abokanan banza.
Na fahimta.
Sudan zan maka misali, akwai kuma, don ni na san mutane a wurare da yawa, akwai kuma a wannan UAE, akwai wani gari a UAE, baran iya tuna sunan garin ba, amma akwai irin makarantu su ma wannan wurin wanda su ma sun ce min ba su da irin wannan matsala na tarbiyya. Ai in matsalan tarbiyya a gida ma ana samun shi, yarinya mace ka tura ta.
Kana magana akan wani ƙasa kenan? Kana magana akan Dubai ko abun nan gaba ɗaya Emirate gaba ɗaya ko?
Eh, abun nan wanda Dubai ke ciki. Emirate, a Emirate akwai wani gari a cikin Emirate, ni na san akwai wanda na sani in suna karatu a wannan, sun ce min babu matsala na tarbiyya. Sudan din ma na maka misali Sudan. Ai ƙasashen Larabawa ba Saudiya kawai ba, akwai ƙasashe wanda za ka yi tura 'ya'yanka. Kuma yayi maganar su Turkiya, ok, in ka tura 'yarka Turkiya.
Wannan haka ne. Amma Mahmud, wuraren nan fa sun yi nisan da addinance ma kaga ai addinance ma ai bai kamata a tura ya mace kawai ita kaɗai misali haka ba.
Akwai wani abu tsakani da Allah. Muna zuwa ƙasashe na kurkusa da mu, ta kai lallacewar da haffa Nijar ana zuwa. Nijar ɗin nan kusa, Ghana da ana zuwa.
To Malam Bashir, idan mutum bai da yanda zai yi, ya kake so sai ya fasa yi ya jira Najeriya sai ta gyaru?
Tsakani da Allah ne. Eh, mutum bai da me yasa ba za mu zo a duba irin mahangar da mu za mu zauna a ƙasashen mu ba? Ai ya fi sauƙi.
Eh, amma kana magana akan hukumomi ne su duba yanzu shi wanda yake ya zo ya gama karatu.
To sai a zo a dawo, amma ai bai kamata a ce Bai kamata a ce mu ne kullun na fita waje ba. Bai kamata a ce in dai an duba yanzu in ai Bahaushe
Inda ba ta ƙare ba. Inda ba ta ƙare.
yana cewa kamar ko da daɗi ne ko abinci a makota, gwanda a gidanka, a gidanka ma gwara a ɗakin naka. Kamar irin wannan ne. Aini ina duba irin takaicin a ce kullum mu ne a waje muna fita.
Mu ne kawai muka fi kowa fita.
Muna fita da sauransu, kuma mu ma namu daidai gwargwadon ana yin karatu, amma za a dawo a duba matsalar daga farko. Mu ma zuwa muka yi muka tarar da wannan. Kowa yana secondary school dama ya sa a ransa tun kana ciki ma ka san zaka iya samu, ba za ka samu. Mu dawo yawanci wanda suke karatun a ƙasashen mu wanda suke karatu sosai.
To amma Yanzu Bashir, idan mun zo muna magana akan abubuwan da muka sani na waƙi'i, yanzu banda nan ƙasan Saudiya inda kake karatu, kana da wasu wurare wanda kake da abokai, wanda kake da labarin yanayin yadda ɗalibai ke gudanar da al'amura?
Ina da su sosai. Ina da su, za ka samu akwai a irin su Sudan ɗin, su Masar, su Turkiya, duk dai akwai.
Kamar ina? Amma da za ka ba misali yanayin wani ɗalibi wanda ka sani kuma kuna magana da shi akan yanayin yadda suke gudanar da rayuwansu, saboda ba shakka na san masu kallon mu za su so su ji in kana da wani misali ko wani aboki a wani gari daga cikin garuruwan da ka ambata.
Eh, ina da aboki a abinan a France, yanzu currently yana karatu a France.
Yana karatu,
Eh, yana karanta medicine. So yana kuma karatun
Da Faransanci yake karatun medicine din?
Eh, da Faransanci ake karatun.
Kai,
Daga Faransanci yake karatu, kuma alhamdulillahi Eh, yana fahimta.
Yana fahimta?
Ina da wannan.
Masha Allah. To ya yanayin yanda rayuwan take misali a can wurin, shi a yanda yake dan maka bayani?
To Rayuwarsa na farko na san yana cikin kadaici, saboda na san bai da wani aboki haka, kuma yana yawan mun korafi yana cikin damuwa. Shi kadai ne a inda yake haka, kan ya ga wani inda zai samu inda zai hausa sai ya tafi wata kusan wata jihar.
A'a, kafin ya samu Bahaushe,
Saboda to ai kadaici yana cikin kusan sai dai kawai yana kan irin kikiran mu haka irin ta kafafen sada zumunci nan da sauransu.
wani zumunta a rinka dan ya dan ɗauke kewa misali, Yana cikin kadaici.
Amma yana karatunsa, sai dai yana cikin kadaici. Yana
To amma ka ga wannan ma matsala ne, Mahmud, ya zo.
Zan iya faɗa kan wannan shine karatu duk inda yake yana da amfani sosai. Akwai matsala in kana gida, akwai matsala in kana waje. Kowanne akwai matsala, amma abun shine sai ka duba riban karatun da ka samu, ka duba riban ya kai matsalan yawa, sai ka gwada su gani a wahalan da ka samu da asaran da ka yi in ka je ƙasar waje, is it worth it?
Kwarai kuwa.
Ya kai?
Ya kai misali a yi tafiya akan wannan ilimin da sauransu, ko kuma ya kai mutum ya fasa karatun saboda wannan wahalar misali?
Ya kai tafiya akan wannan? duk To sai ka fasa, ka duba gani darajar karatun ya kai. Ina da dan uwa, gidanmu ɗaya, dan uwana ne, muna zaune, shi ya daɗe da gama secondary school. Allah ya bashi sa'a ya ci WAEC, amma bai ya ci JAMB ba. Shekara ɗaya bai ci JAMB ba, ya yi wani ya ta yi, ya yi shekara 6 yana gidan, ya yi ya Ya haƙura da bokon.
Shekara 6.
Shine babba a abun a cikin abun nashi, yayin shi. To ya haƙura da bokon gabaki ɗaya shekara 6.
Sai ya shiga islamiyya tuntuni ko
In dai mun amince in dai mun amince
Ya shiga
A ƙarshe sai aka ce bari a tura shi ƙasar waje, aka tura shi wani makaranta yanzu.
wannan wannan abun in dai mun amince wannan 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 abin da ya faru na fita ɗalibanmu da suke fita ƙasashen waje, in mun amince na ƙasa ne ko tawaya aka samu daga hukumomin, daga gwamnatinmu, ba su wadatar da wannan karatun ba na farko. Amma a sani wanda suke fita ƙasashen waje karatu nan masu galihu ne, masu hannu da shuni ne. Ba kowa ne yanzu, tunda muna ta muhawara akan cewa wane ya tafi ƙasar waje kar ya tafi, kowa wanda suke da dama ne da hannu da shuni za su iya ɗaukan nauyin wannan karatu. Tunda yanzu ma masu hannu da shuni a yanzu ta kasance ba ma a iya ciran kuɗi a ATM.
Amma wani abu
Ba ma a iya ciran kuɗi yanzu da sun mammakare.
Ai wannan wani abu ne wanda ya ɗan faru ne, A to a gida Akwai kaddarori da za su iya faruwa, Bashir, ko ba haka ba?
Inda a gida kake, inda a gida kake, to shikenan. A gida kake, to shikenan.
Gyara.
Na'am.
Kasancewan shi na Kano ne, ya manta cewa gwamnatinsu da ta sauka ta dinga tura ɗalibai ƙasashe daban-daban karatu. Suna da kuɗi, iyayensu ba su da kuɗi, duk ta ma tura su karatu.
Ta tura su wanda suke masu
To me zai faɗa kan wayannan? Ka gani, gwamnan su da ya sauka ya tura ɗalibai da yawa ƙasashe daban-daban karatu, har ƙasashen Larabawa ma, ƙasashen Turawa, su Iran na ma.
Amma wani abu da na lura cewa kusan kun yi ittifaki a kai, wanda ni ma lallai ina tare da ku akan wannan maganan, shine akwai wasu courses, wasu nau'uka na karatu na ilimi wanda suke masu mahimmanci wanda ba su a Najeriya.
Ya biya musu ma. Da bamu da su a gida.
Kuma shi kan shi ma Bashir ma ya yi wannan bayanin ƙwarai kuwa, ya ce akwai irin waɗannan darussan. Yanzu bari in baka misali. Yanzu kamar abin da ka faɗa, ilimin tuƙin jirgin sama, ka ga mutum a cikin shekara 1, shekara 2 daga fitan shi kawai har ya fara tuka jirgin sama. Ban tsammanin a Najeriya wannan yana yiwa. Yanzu in ka ɗauko ɓangaren abin da ya shafi addini, yanzu ka samu mutum da digiri ɗaya, biyu, uku, digirin digirgir akan ilimin aƙida misali, ko ilimin tafsiri, ka gane, ko ilimin hadisi. Kaga waɗannan ilimomi ne wanda ana da buƙatan su ma misali, amma kuma ba a yin sa a Najeriya. A sani na gaskiya ba za ka samu digiri na biyu, na uku akan abin da ya shafi aƙida a wata jami'a daga cikin jami'o'in Najeriya ba misali.
Ta ɓangaren
Kaga wannan ba ƙaramar tawaya ba ce, duk da na ji kana so kai magana akan misalin Egypt da
Da ka kawo maganan ilimin tukin jirgi, a Egypt wata 18 ya ishe ka ka fara tuka jirgi, kama karatunka wata 18 gabaki ɗaya.
Ka gama, mutum ya zama ko ina ko wani sarari na samaniya mutum zai hau misali a jirgi.
Akwai makaranta Abokina da na daɗe da fara, na daɗe da mun gama makaranta tare, ya daɗe da fara tuka jirgi da dadewa yana hawa.
Yanzu haka?
Ya zai wata ran a jirgin ma zai dan ɗau hoto ɗin nan ya dan sa a social media ɗin nan, su Instagram don mu gani. Ya daɗe, wata 18 kawai. A Najeriya ka isa? Ba zai yi ba. Kuma kamar yadda kai ma ka goyi bayan magana na, kayi magana akan su ɓangaren addini, manya manyan karatu mu na addini, irin masters na mutum ka je ka kware karatunka a kamar misalin hadisi haka. Duk ba ma yin wannan. Muna da manya manyan malamanmu na addini wanda su ma sun san da suka zo makaranta, a kamar makarantar Madina, sanda suka zo har makarantar Madina suka nemi wani ilimin addini kafin nan suke koma gida suke koyar da shi yanzu.
To amma
Ya za su yi in ba su je sun nemo ilimin na waje ba, ya za su zo su koyar yanzu?
To Amma wani abu da zan so a ce mun tattauna akan shi yanzu ya faɗo mun shine shawarwari da ya kamata misali in dai ɗalibi zai fita, ɗalibi zai fita ƙasar waje, to iyayen shi ko shi da kanshi ya kamata ya kula da waɗannan abubuwan.
Manyan malamanmu.
Bashir, a rabin minti misali, waɗannan shawarwari za ka iya badawa?
Eh, to abin da ya kamata shine matakin farko a samu ɗan rakiya, a ce a shekarar farko da zai fita haka, a samu wanda zai je ya raka shi, ya je ya ga mahallin da zai zauna, ya je ya duba makarantar da ita a ƙasar ce an yadda da ita, ana karɓar certificate ɗinta, tun a ringa duba makarantar da kai karatu ana karɓar certificate ɗinta kuma ba a ko bai ba amfani.
Ko kuma bai amfani.
Ya ka tabbatar an ƙayyaje wannan, kuma ka tabbatar an haɗa shi da irin abokanai na gari, tunda aboki ne yake tasiri haka akan mutum da sauransu wannan haka.
Akan mutum, ƙwarai kuwa.
Sannan kuma a san tabbata an bashi kuɗi wadatacce, tunda dai yanzu an san ga yanayin rayuwa ta kasance.
Yanayin yadda rayuwa take, idan mutum ya shiga ƙasar waje bai da kuɗi, so komai zai iya yi, zai iya.
waje yanzu kuɗi yana wahala.
Baka gida.
Wannan gaskiya ne, wannan shawara ce mai kyau. Kana da wani ƙari akan haka, Mahmud, misali kan abin da malam ya faɗa?
Za a iya samun abu na ƙari guda ɗaya. Ni shawara na shine tarbiyya. Mutum ka tabbatar ɗanka yana da enough tarbiyya kafin ka tura shi waje. In ka san akwai chance cewa ɗanka alama kaɗan kake ganin cewa zai shaye-shaye, To kar ka tura shi ya nisa da gida, ko a cikin Najeriya ne ma ya zama yana kusa da gida. Tarbiyya, mutum ya zama ɗanka yana da ilimin addini, ka yi ƙoƙari dai as much as possible ka tabbatar ɗanka ya samu ilimin addini nan, particularly Qur'ani. Kuma ka tabbatar cewa ɗanka in ya zo zai sallah, ka ba shi tarbiyya na sallah, bai wasa da sallah ba. Kar in yi nisa ya je baya sallah kuma fa ku biyu ne fake da cikin matsala.
Eh, ƙwarai kuwa. Lallai.
So ka tabbatar ka ba shi tarbiyya mai kyau kafin ka tura shi. In kuma kana tsoron tarbiyyar da yake da shi bai kai ya kawo ba, ko a Najeriya ma kare ya nisa, ya zama yana kusa da kai.
To gwara a bar shi. Kuma wani abu da nake ganin mai mahimmanci kan wannan shawarar naka, yanzu idan ya zama na cewa ko a gida ɗaya ne ga yara guda uku ko guda huɗu, shikenan sai iyaye suka ce to wane yana ƙoƙari wurin abin da ya shafi sallah, yana ƙoƙari wurin kaza, kuma dama duk wanda yake mai jin magana shine za a tura ƙasan waje. To kaga wannan zai zama na wani abu ne wanda yake mai mahimmanci sosai.
Sai ya yi tasiri akan sauran 'ya'yan.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ina tunawa babanmu ya ce min tun ina irin kamar JS haka, ya sa min goal a Kur'ani, ya ce min ɗan shi da bai haddace izu kaza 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 ba, ya manta da magana ƙasar waje.
Manufa,
Ya ce Ya ce kawai ya manta.
Ba za ma shi ba. To kaga wannan kuma sai da kuka kai wannan wurin.
To haka ya Haka ya sa tun baka ƙanina ba ya sa abu nan dole shi dai ya san karatun da yake so, yana so ya karanta architecture ne na zane na haka. Ƙarfi da san da ya tabbatar ya kai wannan goal ɗin ya ce shi ya san dai karatun nan ko ya samu a wani wuri bai kai yadda yake so ba.
Masha Allah.
Kuma ɗoriya akan yadda za a yi, iyaye suna iya ɗan kira a waya ɗin nan, yana ɗan taimakawa.
A taƙaice,
A ɗan ya ɗan kira yaro haka a waya, a jiya yake ya kwana haka, ko dai sau ɗaya ne a rana, wannan ma lallai zai taimaka tsakanin.
A rinka jin yanayin yadda yake. To, masha Allah. To, Bashir da Mahmud, muna godiya ƙwarai da gaske kan amsa wannan kira da kuka yi. Na ga lokaci yana ta harara na, gashi a dan uwa abokin aiki Malam Ahmad yana ta mana ishara akan cewa lokaci ya karato ko kuma ya ƙare. Saboda haka zan rufe wannan faifai na shiri tare da godiya da amsa mana wannan kira da muka yi. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya maida ku gida lafiya, kuma Allah ya makaratu albarka. To masu kallon mu, lallai babu shakka na sani cewa ba ku so a ce wannan tattaunawa tamu da waɗannan bayan Allah ta ƙare a irin wannan lokaci ba. To amma bayan da za mu yi, lokaci shi ke juya al'amura, ba mu muke juya shi ba. Saboda haka zan muku sallama, kuma ku kasance tare da mu a cikin shirye-shiryenmu na wannan shiri na wannan tasha tamu Duniyar Matasa, na tasha tamu ta Wisal, a cikin shirinmu na Duniyar Matasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال، شط لجميل الأحلام. ليس الدين كما تخشاه، ذا ممنوع ذاك حرام. فالإسلام جميل حقا، هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر. فالله رحيم وحليم يدعو دوما.